Ɗaliban da suke harkar cryptocurrency waɗanda suke da interest su yi trading, suna so su yi trading amma ana ba su tsoro, an hana su su yi trading, ana ta ce musu trading asara ake, trading asarar kuɗi ake, trading ɓarar da kuɗi ake, mutum rasa nashi yake yi, something like that. Who told you that? Wa ya gaya ma haka? Wa ya gaya ma haka? Wannan ba daidai ba ne, wannan ba gaskiya ba ne ba. Trading ilimi yake buƙata, matuƙar ka zauna ka nemi ilimi za ka iya trading ɗinka da kanka. So babu inda ba a losing a business, no risk no reward. No risk no reward, guys. So mun ba da trade signal guda biyu yau, mun ba da Euro CFA, mun bayar da Australian dollar US dollar. So still Australian dollar US dollar ga shi nan yana selling, selling on fire, mun bayar da selling ɗin nan. So akwai hanyoyi da yawa da za ka iya yin trading a yanzu idan har kana tare da professional traders, za ka iya forex. Forex tana da advantages da yawa wanda za ka iya yin ta ba tare da ka zauna ka saurari waɗansu mutane. Matuƙar ka san kana da professional trader a kusa da kai, me abin da ya rage ma? Abin da ya rage ma kawai ka buɗe account, ka ɗan yi funding abin da za ka iya, ya koya ma yanda ake buying, yanda ake selling. Ya ake buying, ya ake selling, sannan ya nuna ma cewar ya ake saka stop loss da take profit. Matuƙar trader nan da ya koya ma haka ya san abin da yake yi, za ku dinga trading tare, yana baka signal, kana making ɗin kuɗi. Kana making profit anytime, profit, profit, guys. So saboda haka, especially ɗalibai da suke harkan crypto wanda suke cewa su an ce musu forex losing money ake, a crypto ba a losing kuɗi? Ko ita crypto ce muku aka yi ita ba a losing kuɗi? To saboda haka is very very important for you ku tashi ku yi tunani, ku faɗaɗa ƙwaƙwalwarku, da ilimin forex ake trading. To saboda haka ya kamata ku shigo forex tsundum, ku haɗa da iliminta da kasuwar cikin forex, ku haɗa da cryptocurrency ɗinku, kun gama shan wahala, wahalar ku ta ƙare a harkar trading insha Allahu. So advisably shawara kenan, mutane ku zo ku nemi arziki a wannan kasuwa ta forex trading. Kuna da trader wanda kuka san cewar sun iya trading, to ba ku da tashin hankali. Ka zo ko da signal ka fara, a hankali a hankali za ka samu knowledge. Dalar ka 100 ta ishe ka ka fara. Dalar ka 100 ta ishe ka ka fara trading a kasuwan nan. Mutum nawa ne yau da dala 100 suka yi making ɗin manyan kuɗaɗe a cikin industry ɗin nan na AJFX dealer trade? Mutane da yawa sun making kuɗi. To saboda haka muna trading like a dealer trading, muna trading da dealer trader strategies. Saboda haka mun san me kasuwa za ta yi, kuma alhamdulillahi muna making a cikin wannan kasuwa. Ɗaliban crypto, da ku nake magana, kar a bar ku a baya. It's very very important for you ku shigo industry ɗin forex ɗin nan, ku zuba idonku da ƙwaƙwalwarku, za ku ƙara ilimi kuma za ku san me duniya take ciki, ba ku tsaya iya harkar cryptocurrency ba. Though kun san cewa ni ma I am a cryptocurrency trader. To shawarar da nake ƙara ba mu kenan. Allah ya ba mu sa'a. Thank you, guys.